A yau Litinin 2 ga watan 1 shekara ta 2022, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kotun da ke gidan Murtala mai lamba 12 da ke jihar Kano ke ci gaba da zaman shari'ar Abdulmalik Tanko, wanda ya yi kisan gilla ga marigayiya Hanifa Abubakar tare da matarsa da wasu mutum biyu da suka taimaka masa wajen aiwatar da mugun aikinsa. A halin da muke ciki a yanzu, al'umma tana can ta cika makil a gidan Murtala domin sauraron wannan kara. Kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo, mutane ne ga su nan daga rukunai daban-daban, 'yan jaridu, ƙungiyoyi daban-daban, lauyoyi, duka sun halarci wannan gurin. Daga cikin mutanen da suka halarci wannan kotu domin jin yadda za ta kaya, akwai wasu ƙungiyar lauyoyi na mata waɗanda suka ci alwashin sai sun ga abin da ya turewa buzu naɗi wajen ganin sun tsaya haikan na an yi shari'a ta adalci game da Abdulmalik Tanko, wanda ya kisan gilla ga yarinya ƙarama Hanifa Abubakar. Kar ku manta da cewa mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun ci alwashin cewa za su yi ta bibiyar wannan shari'a har sai sun ga an yi adalci. Haka kuma ma mai girma shugaban ƙasa ya yi kira da a yi adalci. Haka matarsa Aisha Buhari ita ma ta yi kira da a yi adalci a wannan hukunci. Haka ministan sadarwa Dr. Isa Aliyu Pantami ya halarci har gidan su Hanifa Abubakar, a inda ya ta'aziyya, ya yi kira da azartar da hukunci na adalci cikin wannan batu. Uwa uba, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya je ziyarar ta'aziyya, kuma ya ci alwashin cewa ba zai ƙara daidai da daƙiƙa ɗaya ba idan aka kawo masa takardar da zai sa hannu akan azartar da hukuncin kisa akan wanda ya kashe wannan yarinya. To yau ne dai za a yi ta ta ƙare, kamar yadda wakilin BBC ya labarta. A wannan zama ne za a gabatar da Abdulmalik Tanko a gaban alkali, za a yi masa tambayoyi, za a gabatar da shaidu da hujjoji yadda shari'a ta kaya. Daga nan za a tattara takardu a tura zuwa ga kotu ta gaba. Sai dai me kuke tunani zai biyo baya idan an tura takardun zuwa ga kotu ta gaba? A ƙarshe za a yanke hukuncin kisa dandanan ga Abdulmalik, sannan kuma a zartar da hukuncin, ko ku abin zai tafi ne a ta maimaita shari'a kamar yadda wasu hukunce-hukuncen na kisan kai suka tsaya a jiya ne dai marigayi Sheikh Awwal Albani ya cika shekaru 8 da kashewa. Hakan ce ta sa BBC ta zanta da babban ɗansa Abdulrahman. Yayin da ake tattaunawa da shi, ya bayyana cewa shi dai ya ji an ce ga waɗanda suka kashe mahaifinsa, amma yau shekara 8 kenan bai ga komai ba.
Mu dai mun dai ga dai an yi posting dai tun a lokacin ga waɗanda suka kashe marigayi Muhammad Awal, amma dai tun daga wannan mu posting da muka ji, kamar yadda kowa ya ji, ba wata hukuma da ta zo ta same mu ko wani da ya zo ya same mu akan ga suwana ga suwana ko ga halin da ake ciki.
Allah sarki, Allah ka ji kan Malam Awwal Albani, ya Ubangiji ka ba mu haƙurin rashin sa. Wannan tun aje da na kawo muku shiri akan batun wato ko zantawar da aka yi da shi Abdulrahman, wato Abu Huraira, game da kashe mahaifinsa. Wannan nukuda ɗin na so in yi magana akan ta, Allah bai nufe ni ba. Zan so in yi amfani da wannan damar wajen ƙara fito da wani abu a fili. Mutane na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsu game da zafafawar da al'umma suka yi, har ma da hukumomi, game da kashe wanda ya kashe Hanifa. Da yawa suna cewa yaya mutane suka ɗaukaki wannan abin bayan akwai kashe-kashe manya da aka yi a ƙasar, amma kuma ba a ɗauki wani mataki irin wannan ba? Shin menene ya sa hakan ta faru? Misali, manyan ƙasar nan za mu ga cewa shugaban ƙasa, gwamnoni da waɗanda suka gabata, da hukumomi da ƙungiyoyi da fararen hula da ma waɗanda suke cikin gwamnati ma'aikata, duka sun fito sun yi bayani akan azartar da hukunci akan Abdulmalik. Kuma dai kun gani da idon ku yanzu yanda kotu ta yi dafifi, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam kala-kala, lauyoyi sun zauna dirshan dan ganin an yi wannan hukunci. Abin tambayar anan shine, menene yasa hakan ta faru? Wasu suna ganin cewa zaburar 'yan social media wajen tattaunawa akan mas'ala ɗin shine yasa hukumomi suka ankare har su ma suka ɗauki abin da muhimmanci. Idan har wannan haka yake, to kaga kenan nauyi ya hau kan 'yan social media game da duk abin da zai faru na rashin kyautawa. A fito a yi ta yaya ta magana, a yi ta magana a kai, a yi ta yaɗa abin. Ta haka ne hukumomi za su zabura, su farga, su ankara game da wannan abin. Wataƙila hakan zai iya bayuwa ga Ainihin wato ko ɗauki mataki. Yayin da wasu kuma suke cewa duk ba wannan ba ne, kawai siyasa ce take nema ta shiga cikin lamarin batun Hanifa, wanda ni kuma nake ganin ba haka ba ne ba. A iya nazari na na farkon shine zaburar 'yan social media ya taimaka. Yanayin da aka kashe Hanifa ɗin da shekarunta da dai abubuwa da yawa su suka haɗu suka haɗa tashin wato ko lamarin batun Hanifa yake ta yawo a duniya. To ‘yan uwa, ya kuke gani shari'ar makashin Hanifa Abubakar zai kasance, duk da kasancewar lauyoyi da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da gwamnoni da manya-manyan ƙasar nan sun tsaya haikan dan ganin an zartar da hukunci a kansa? To amma kafin ku ce komai, ku sani cewa yanzu tuni ma an kammala wannan zaman shari'a, ga kuma hukuncin da alƙali yanke. Na san da yawa suna so su ji ba su sani ba. Abin da muka samu na rahoto a yanzu shine bayan kammala wannan zama, kotu ta ɗage sauraron wannan ƙara har zuwa 9 ga wata mai zuwa. Wannan shine abin da ya wakana a kotu mai lamba 12 da ke gidan Murtala. To kun gani ko? Wannan shine abin da da yawa mutane suke faɗi zai faru, kuma gashi yana faruwa. Ma'ana zai wuya a ce an yanke wannan shari'a a yau ɗin nan. To ba komai. Kun san ita shari'a, masu magana da cewa saɓanin hankali ba a yin hukunci. Mu fararen hula mu muke ganin abin a kusa-kusa. To amma ita hukuma tana da tsare-tsaren da take bi. Mu dai mu ci gaba da jajircewa tare da yin addu'a akan Allah ya sa a zartar da wannan hukunci, domin kuwa ina tabbatar muku yanda batun Abdulmalik ya daga duniya, ya cika duniya, ko ina ana ta magana akai, matuƙar ba a kashe shi ba aka dinga jan magana ta tafi a haka shekaru da yawa, to ina tabbatar muku zai wahala wani wanda yake da ra'ayi irin nasa na cutar ɗan adam ya ji tsoron aikata abin da zai aikata. Ko da zai ji tsoron, ba zai ji tsoron a kamo shi a kashe ba, domin ya san ko da an kama shi ga yanda abin yake tafiya. Wace irin ƙasa muke ciki, wani irin hukunci muke tafiya a kai? Inda a ce tsarin iri daidai yake da irin tsarin addinin Musulunci, to fa daga lokacin da aka kama Abdulmalik, Abdulmalik ya ce ya aikata wannan laifi, ga dalilai sun tabbatar da hakan, ba a buƙatar sai an je an yi wani zama, an je wata kotu, an kuma zuwa wata. Kawai za a zartar masa da hukuncin kisa zuwa ƙanƙanin lokaci, kuma sannan a aiwatar da wannan kisa ɗin. Allah sarki! Zan so in tunatar da ku irin tsarin da wasu ƙasashe suke bi a duniya. Gwamnatin Saudiya ita ce mafi girman misalin da ake bayarwa wajen aiwatar da hukuncin kisa ga duk wanda ya aikata kisa. Akwai wani shiri da na gabatar muku a Alfurqan Wal Huda TV, wani saurayi wanda wasu samari su bakwai suka yi tarayya wajen kashe shi. Sun cutar da wannan saurayi, sun yanke masa hannaye guda biyu, sannan suka ƙona shi da ransa. Amma da ke Allah mai iko ne, bai mutu ba. Duba da kisa suka nufata, kuma ga irin lahantawa da suka wa ɗan adam, gaba ɗaya kotu ta yanke musu hukunci daidai da laifinsu. In ban manta ba, daga cikinsu akwai waɗanda aka yanke hukuncin ɗaurin rai da rai, daga cikinsu akwai waɗanda aka yanke hukuncin yanke musu hannaye kamar yadda suka yi masa. Na'am, bayan sun yanke masa hannaye har da kwakwale masa ido, to su ma duk an musu wannan. Ina ji ma akwai waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa. To haka za ka ga ya faru a wasu ƙasashe. Wannan ya faru ina ji a Albahrain ne, zartar da hukunci ga waɗanda suka cancanci hukuncin kisa. Ba shakka idan har gwamnatin Najeriya ba a yi tsaya tsayin daka ba, ba a tsaya an jajirce wajen canja tsarin jinkiri wajen zartar da hukunci akan mai laifi ba, to zai wahala Najeriya ta zauna lafiya a cikin irin wannan yanayin. Ai ya kyautu a ce a irin wannan lokacin da zub da jina ne yawa, masu kashe al'umma mugaye suka yi yawa, kamata ya ce a wannan lokacin gwamnati ta ci gaba da zartar da hukuncin kisa akan waɗanda suke yin kisa. A jiya na ji wani saurayi suna hayaniya da wani, yana cewa zan lahanta ka kuma babu abin da zai biyo baya. Me yasa ya faɗi haka? Saboda yana kiyasta abin da wasu suka aikata na laifi a bayansa, amma ƙarshe hukuncin da ya cancanta ba shine ya biyo baya ba. Inda a ce kuwa ya san wani mutum da ya lahanta wani shi ma aka lahanta shi, ko ya kashe wani shi ma aka kashe, zai wahala ya iya furta wannan kalmar, domin za ta yi masa nauyi kuma zuciyarsa ba za ta mai biyayya wajen ya furta wannan kalma ba. To amma kuma kun je ji irin abin da yake wakana. Da wannan damar muke kira ga mu talakawan Najeriya, al'ummar Najeriya, musamman mu 'yan arewacin Najeriya, ba mu da gata sai Allah. Mu yawaita addu'a akan Allah ya kawo mana gata da gare shi, ya mana rahama. Shi kaɗai ne zai iya tsamar da mu daga cikin wannan halin. Sai kuma mu ya kamace mu mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu. Wajibi ne mu yi ƙoƙari mu ƙara gyara halayenmu. Babu abin da zai tseratar da mu daga wannan musibar irin mu gyara halayenmu, musamman idan muka duba yadda abin yake tafiya. Wani na ba wani umarni, na ƙasa bai isa ya zartar ba sai da umarni na sama, shi ma na saman ba zai yi ba sai da na samansa, kuma na saman can ƙololuwa su kuma ra'ayinsu ya saɓa wa ra'ayin na ƙasan. Ta za a ci nasara? To haka za a yi ta tafiyar ƙaguwa. Wannan ita ce ƙasar mu Najeriya. A cikinta ne aka kashe Sheikh Ja'far Muhammad Adam. Magana ta burwa Aka kashe Sheikh Awwal Albani Zaria, maganar tabarwa. An kashe manyan mutane da dama tsakanin 'yan siyasa da masu mulki da malaman addini da 'yan kasuwa manya-manya. Ko dai ka ji wanda ya kisan ya sha ba ma a san waye ba, ko kuma ƙarshe a kama shi abin ya tsaya a shari'a. Ku duba waccan mata da na kawo muku shiri a kanta, wacce ta ce ɗan makwabcinsu ya saci ɗanta ya yi garkuwa da shi, ƙarshe yanka shi ya binne, kuma aka kama shi, amma yau shekara 2 kenan ana shari'a. Wace irin ƙasa muke ciki? Yaushe ne Najeriya za ta gyaru? Allah Ubangiji ya kyauta.